Shi ma san da ya rinka cewa wasu makiya jihar Kano da Butulayen, su ma a cikinsa akwai gwamna ai. Shi me yasa lokacin bai kalli cewa wancan gwamna bane? Kuma rayuwa dama duk abin da ya je ba sai ya dawo ba. Idan baka so a yi ma abu, kai me yasa? Har yanzu babu wani abin da wani mutum a cikin mutanen mu ya faɗa wanda shi ma gwamna a san da yake cikin bai taɓa faɗa wa yancan mutanen ba. Misali makiya jihar Kano, misali Butulawa, duk irin wannan misalan shi ma dai ya faɗa wasu. To saboda haka abin da ka faɗa wani dan lokaci ya kai ma an faɗa ma, me abin jin sai muka ga ita wannan gwamnatin da asalin abin da ya kawo ta kenan, wannan adawar da kuma hamayya da muka yi da gwamnatin baya, sai kuma ita take ƙoƙari ta kasa jure hamayyar, ta fara ƙoƙarin tsoratar da mutane. Aka fara ƙoƙarin kiran mutane ana cewa za a kai su EFCC, aka fara ƙoƙarin kiran mutane ana cewa za a haɗa su da hukumar anti-corruption ta nan jihar Kano, da dai abubuwa makamantan haka. Ne dole dai ba wanda bai san akwai bacin rai ba. Kamar kai ne a je yanzu a yi wahala da kai, a sha wahala da kai, shekara 8 aka yi ana mai bauta, ya zo ya samu nasara. To ba za ka taɓa tsammanin mutanen da aka samu nasarar nan da su kuma a ɗeba akushin abin a kai wasu kuma a ce ba za su ji haushi ba. Dole za su ji haushi. Musamman kuma abin da ke ƙara ɓata mana da shi ne bayan mu bai taimake mu ba, bai taimaki 'yan jam'iyyar mu ba, ya ɗauki abin ya kai wasu. To kuma ɗan waɗanda aka ɗan bawa, an ba mutum kujerar hajji misali, yana kwamishina, saboda wannan rigimar ta faru ko wannan abu ya faru, ya ce shi ya koma APC. Wannan mutum ya ce shi ba zai iya raba kafa, yana munafunci, yana nan baya nan baya can ba, ya dawo cikin mu, sai aka je aka cire passport ɗin shi, aka ƙwace wannan kujerar maka. Kuma ita Kwankwasiya ma, kamar yadda kowa ya sani, ai ba tsari ba ne na mutum ɗaya, haɗaka ce. So shi gwamnan yadda ka ga an naɗa shi, an ɗauko shi, an ce wani zo ka je kai gwamna, su ma kwamishinan naka aka ce su zo su je su yi kwamishinoni. Kuma da an ga dama da ba shi ba ne gwamnan, wani ne, da wani aka sa shi ma wancan zai samu nasara, zai ci. To tunda abu ne na kowa da kowa kuma wahala aka yi gaba ɗaya, ba mutumin da ya isa ya zo ya ce ƙarfin shi ne saboda ƙarfin shi ya zama gwamna. Mu a cikin mu a Kwankwasiya ba wanda ya isa ya ce saboda ƙarfin shi kaɗai ya zama sanata. Haɗaka ce, kowa yake zuwa ya ba da gudunmawa. To tunda gudunmawa ce aka bayar gaba ɗaya, to kowa yana da haƙƙi. Idan ka zo kana cin abin nan kai kaɗai, har masu yin Allah ya sa, Allah zai saka musu, saboda haƙƙin suna da haƙƙi a ciki. Za mu kalubalanci gwamnati, mu ce kuma za mu canja ta, ko mu ce mutanen mu su ce falle ɗaya ce. Wannan kuma duk bai zama laifi ba demokaradiyya, tunda ai ba gwamnan muka sauke. Wannan gwamnatin, kamar yadda kowa ya sani, da ba a adawa, da ba a kalubalantar gwamnatin take mulki, da ita ba ta samu mulki ba. To an yi ƙoƙari duk abubuwan da ya kamata a yi aka yi, ita ma ta zo mulki. To wasu abubuwa sun faru wanda su suka san dalilin faruwarsu da suka sauya sheka suka koma cikin jam'iyya mai mulki ta ƙasa. To wannan komawa da suka yi, dole akwai takaici, akwai bakin ciki, akwai haushi mu daga gurin mambobinmu, domin mu ne muka zaɓe ta. Ƙuri'a miliyan 1 ɗoriya mutanen mu suka tsaya suka dangwala wannan gwamnatin. Wannan gwamnati ta ɗebi wannan gaba ɗaya kayan ta mairo mutanen da su muka yaƙin neman wannan zaɓe. To sai ya zama dole akwai fushi, akwai kuma martani da ba za mu shiru ba, dole za mu mayar mata. To mutanen mu kuma ba a bar su a baya wurin yin wannan aiki na martani ba. So aka ci gaba da mai da martanin naka, wasu suka ci gaba da sauka daga mukamansu. To amma abin mamaki, abin da yake daure mana kai, sai muka ga ita wannan gwamnatin da asalin abin da ya kawo ta kenan, wannan adawar da kuma hamayya da muka yi da gwamnatin baya, sai kuma ita take ƙoƙari ta kasa jure hamayyar, ta fara ƙoƙarin tsoratar da mutane. Aka fara ƙoƙarin kiran mutane ana cewa za a kai su EFCC, aka fara ƙoƙarin kiran mutane ana cewa za a haɗa su da hukumar anti-corruption ta nan jihar Kano, da dai abubuwa makamantan haka. To sai muke ganin kamar bai kamata a ce ita gwamnati ta bullo abin ta wannan fuskar ba, domin shi mulki na demokaradiyya kamar kujerar aski ce, kowa ya kai idan ka hau magana ce ta lokaci, ka yi matuƙar daɗewa ka shekara 8.
To amma wannan ba za a iya cewa watakila wato adawar da ake yi ne ya wuce gona da iri ba, shi yasa ma ake ta wannan barazanar kamu da makamantansu?
Eh, mu muna kiran mutanen mu akan cewa su zama masu ladabi da biyayya da kuma bin ka'idoji na demokaradiyya. To amma abin da muke so mutane su sani shine duk har yanzu babu wani abin da wani mutum a cikin mutanen mu ya faɗa wanda shi ma gwamna a san da yake cikin bai taɓa faɗa wa yancan mutanen ba. Misali makiya jihar Kano, misali Butulawa, duk irin wannan misalan shi ma dai ya faɗa wasu. To saboda haka abin da ka faɗa wani dan lokaci ya kai ma an faɗa ma, me abin jin haushi?
Kamar misali ba da akwai bambanci ba, yanzu shi gwamna ne mai cikakken iko na jihar Kano, watakila kalmomin da za a yi amfani da su a baya sun sha banda wanda za a yi amfani da su yanzu.
Shi ma san da ya rinka cewa wasu makiya jihar Kano da Butulayen, su ma a cikinsa akwai gwamna ai. Shi me yasa lokacin bai kalli cewa wancan gwamna bane? Kuma rayuwa dama duk abin da ya je ba sai ya dawo ba. Idan baka so a yi ma abu, kai me yasa zaka yi?
Amma wai kar a ce wai saboda ko dan ya fita daga cikin jam'iyyar ku ne ya koma APC, wannan zafin abin yasa kuke yi masa waɗannan kalamai na hamayya waɗanda suka kauce ka'ida kamar yadda wasu suke faɗa.
Eh, ko da an ce zafi ne, dole ne ba wanda bai san akwai bacin rai ba. Kamar kai ne a je yanzu a yi wahala da kai, a sha wahala da kai, shekara 8 aka yi ana mai bauta, ya zo ya samu nasara. To ba za ka taɓa tsammanin mutanen da aka samu nasarar nan da su kuma a ɗeba akushin abin a kai wasu kuma a ce ba za su ji haushi ba. Dole za su ji haushi. Musamman kuma abin da ke ƙara ɓata mana da shi ne bayan mu bai taimake mu ba, bai taimaki 'yan jam'iyyar mu ba, ya ɗauki abin ya kai wasu. To kuma ɗan waɗanda aka ɗan bawa, an ba mutum kujerar hajji misali, yana kwamishina, saboda wannan rigimar ta faru ko wannan abu ya faru, ya ce shi ya koma APC. Wannan mutum ya ce shi ba zai iya raba kafa, yana munafunci, yana nan baya nan baya can ba, Ya dawo cikin mu, sai aka je aka cire passport ɗin shi, aka ƙwace wannan kujerar Maka. Kaga wannan abu ne na rashin
Amma daman ba siyasa ba ce, wataƙila ko da amma ka suka ga cewar idan baka tare da moto bai kamata kuma ka zauna cikin mu ka yaƙi.
Eh, to ai ita siyasa akwai abin da ake cewa biyan aikin baya. Duk abin da gwamna ya ba wani kwamishina yanzu, aikin baya ya biya shi. Kuma ita Kwankwasiya ma, kamar yadda kowa ya sani, ai ba tsari ba ne na mutum ɗaya, haɗaka ce. So shi gwamnan, yadda ka ga an naɗa shi, an ɗauko shi, an ce wani zo ka je kai gwamna, su ma kwamishinan naka aka ce su zo su je su yi kwamishinoni. Kuma da an ga dama, da ba shi ba ne gwamnan, wani ne. Da wani aka sa shi ma wancan zai samu nasara, zai ci. To tunda abu ne na kowa da kowa, kuma wahala aka yi gaba ɗaya, ba mutumin da ya isa ya zo ya ce ƙarfin shi ne, saboda ƙarfin shi ya zama gwamna. Mu a cikin mu a Kwankwasiya, ba wanda ya isa ya ce saboda ƙarfin shi kaɗai ya zama sanata. Haɗaka ce, kowa yake zuwa ya ba da gudunmawa. To tunda gudunmawa ce aka bayar gaba ɗaya, to kowa yana da haƙƙi. Idan ka zo kana cin abin nan kai kaɗai, har masu yin Allah ya sa, Allah zai saka musu, saboda haƙƙin suna da haƙƙi a ciki. Wanda ya fi haƙƙin shi kenan, amma wanda ya ce bai yafi ba, dole za a biya shi.
To amma waɗannan abubuwa da suke ta faruwa, ba kwa ganin cewar wataƙila yana faruwa ne sakamakon wannan raba gari da aka yi, tunda ku a ɓangaren ku kuna ganin cewar a shekarar 2027 sai za ku yi wato wukar kugun cewar sai kun kada gwamnati, ita kuma ba ta bari ta bar irin wannan matakai ya tabbata ba?
Eh, to ai shi cewa sai an kada gwamnati a demokuraɗiyya abu ne halal, domin duk gwamnatin da ka sani a demokuraɗiyya, dama ana kawo ta ne don ta yi mutane aiki, don ta taimaki mutane, don kuma ta zo ta kawo ci gaban jiha. To daga sanda gwamnati ta sauka daga layi, mutane suke ganin ta sauka daga layin da su ga abin da suke so. Kuma abin da mutane suke so, magana ake ta majority, magana ake ta mutane mafiya rinjaye. Duk da a demokaradiyya ana so haƙoƙin marasa rinjayen ma a kiyaye shi, amma masu rinjaye su ne suke kafa gwamnati. To mu muna tabbacin cewa mu ne masu rinjaye, domin mu muka kawo wannan gwamnatin da ƙuri'a miliyan 1 da dubu da ɗoriya, ragowar ƙuri'a 800,000 zaune abu suka samu. Kaga mu ne masu rinjaye. To a matsayin mu na masu rinjaye, kuma har yanzu mu ne masu rinjaye, saboda haka dole za mu kalubalanci gwamnati, mu ce kuma za mu canja ta, ko mu ce mutanen mu su ce falle ɗaya ce. Wannan kuma duk bai zama laifi ba demokaradiyya, tunda ai ba gwamnan muka sauke yanzu ba.